A ci a Kaduna, an ci Zaria.
Saura Kano.
Nan gaba kuma
Ko mu cinye su ma gaba ɗaya ko? Akwai wani account a irin mai COT free ɗin nan na kamar ƙananan 'yan kasuwa da na kaga kamar su Diamond Bank da sauransu da su. Kuma kuna da irin wannan? Wanda suke COT free?
Small and medium enterprises haka. Eh, akwai.
Wato kuna da su?
Muna da shi, amma ka san shi yadda tsarin sa yake shine kala uku ne. Na farko akwai na ƙananan 'yan kasuwa, starters kenan. Sannan na biyu akwai wanda ake kiran su ɗan fara girma amma ba su kai wannan matsayin da suke ake tunani ba. Sannan akwai kuma na 'yan manya-manyan 'yan kasuwa. Tsarin yadda yake shine kamar na farkon za ka yi abin da ake so shine idan kamar turnover ɗinka ba ta wuce naira miliyan 10 ba a wata misali, to wannan banki za ta caje ka. Amma kuma anything above naira miliyan 10, to akwai ɗan ƙaramin da caji, ba wani mai
Irin da naku na banki ne.
Mai zafi ba, ba dai wanda zai yi zafi ba. Yawa, eh. Sannan shi kuma ɗayan na gabansa, shi kuma turnover ɗin naira miliyan 25. Idan ya haura nan shi ma kuma akwai ɗan wani ɗan ƙaramin caji. Sannan babban shi kuma turnover ɗin naira miliyan 40. Sannan in ya ɗan haura ne shi ma akwai ɗan wani caji. Haka ne tsarin yake.
Wannan muna murna ƙwarai da gaske, kuma abin da za mu daɗa ƙarfafa muku gwiwa shine kuna da buƙatar yanayin wannan abubuwa alkhairai da kuke ta yi. Ka san wani lokaci sensitization na da ma'ana ƙwarai da gaske. Yana da muhimmanci kuna ku daɗa tallata kanku, don da yawa mutane ba su san kuna nan ba.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana, kaga some of the product da yanzu kuke magana da sauransu, ni ban taɓa ma tunanin kun abun nan ba, don na underrating ku seriously. Well, you know, this is the basic truth. Yawa, amma kaga wannan abun na yau ya da saka na da samun more awareness, kuma mu ma za mu daɗa tallata ku, za mu gaya wa mutane insha Allah. Amma yana da muhimmanci kamar ku ɗan daɗa shiga media. Ba ina wa 'yan jarida talla ba ne, dan na fito daga information, a yawa, ina da buƙatar ku ƙoƙari ku tallata kanku sosai.
Haka ne.
Ko da irin wannan wasannin kwaikwayon ta media da sauransu, na tabbata mutanenmu na karkara suka ji wannan a yi faɗa alherin Allah da
Mai girma mai ba gwamna shawara, inda dama, Ina so in ɗan yi tambaya.
Ina ba Na'am. Bismillah.
Kila ko saboda daga ma'aikatar gona da ke ta jihar Kano, ita nake wakilta a wannan cibiya a kan harkar baje koli. Abinda mai ba gwamna shawara ya yi bayani a kai, gaskiya ni ma hakan ne. Akwai buƙatar ku buɗe wajen abin publicity, saboda na yi sha'awar abubuwan da kuke yi, bankin ya ƙunsa. Abu ɗaya, kamar yadda na ce, kila ko saboda daga gidan gona nake, sai na yi sha'awar in gan ku a karkara, wanda abin da na fuskanta ba na ganin ku a karkara. Ya kamata ku shiga karkara, saboda ga misali yanzu irin waɗannan motoci da kuke rabawa, kamar ga misali na fuskanci a wata-wata kuke raba su. Ina ma a ce mu ma za ku shigo fannin mu, mu gan ku da taraktoci, ko da ku ƙungiyar manoma kuke ba, ba manomi guda ɗaya ba, ta hanyar yadda kuke ba da wa'annan motoci. Sannan kuma ku fito da wasu hanyoyi wanda za ku taimaka wa manoma a can karkarar, wanda yake ɗaya daga cikin abin da kila ake ta faɗe kenan, ya kamata ƙasar nan ta koma ta dogara a kansa maimakon abin da muka dogara a kai. To wannan dai shine kila kira ne ko kuma tambaya, ai ban san yadda zan kira.
To ai ina ganin duka ne.
Na'am.
Kira ne kuma da tambaya. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da kace da kai magana akai na.